One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Shugaban Koriya ta Arewa ya ba da umarnin kai makaman nukiliya ruwa. Kafofin yaɗa labarai na Koriya ta Arewa sun bayyana cewa Shugaba Kim Jong-un ya umarci rundunar sojin ruwa ta ƙasarsa da su gaggauta ɗora makaman nukiliya a kan jiragen ruwansu. Rahotanni daga Koriya ta Kudu sun nuna cewa an bayar da wannan umarni ne bayan Kim ya jagoranci wani sabon gwaji na makaman da ƙasar ta gudanar kwanan nan. Masana na hasashen cewa akwai yiwuwar a ɗora makaman nukiliya masu ƙaramin ƙarfi da gajeren zango a kan waɗannan jiragen ruwa. Haka zalika, Shugaba Kim ya ƙaddamar da wani sabon katafaren jirgin ruwa da ake iya amfani da shi wajen harba makaman nukiliya, alamar ci gaba a shirin ƙasar na ƙarfafa ƙarfin sojinta. Wato, alamar ci gaba a shirin ƙasar na ƙarfafa ƙarfin sojinta. Aminu Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta ga wasu mutu.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.